جماعة الحق والهدى والسنة هم السلفيون.
Duk kadiyoyin da muke saɓani da mutane kakkaf a wannan babin, saboda mu ba za mu da dalili ba mu ajiye shi, bi ma'ana ba ma za mu iya ba, ba ma halicce mu dan wannan ba. Kullum ra'yin muyassarun lima khuliqa lahu, kowane mutum an sauƙaƙe mai abin da aka halicce shi domin shi. Muna ma Allah godiya, muna daɗawa Allah bai halicce mu mu ga dalili mu ajiye ba. Kwakwalwar mu ma ba za ta iya bar mu mai bacci ba, ba ma za mu fahimci rayuwar ba. Kuma mu ba ma damuwa, kowa za mu khalafa ma ba ma damu, ba ma jin wannan mukhalafan a jiki mana tasiri bai mana. Wannan muna ma Allah godiya ne a babin at-tahaddathu bi ni'matillahi ne wannan.
To alhamdulillah, kamar da muke bayani wannan ganawan abin da yasa saboda haja, kuma na kuna da buƙatar ji musamman 'yan kwanakin nan da abin ya fara zamowa faɗa. An ce ku gyara, maimakon ku gyara kun zama da shi faɗa da cin mutunci da attack ga mutane saboda sun ce. Kamar haka nan ai lokacin da kuke gaya ma yan izala su daidaita ɗin nan, su ma haka suka yi muku martani. Kamar haka yan izala da suke gaya ma yan ɗariƙa su daidaita, su ma haka suka mayar musu da martani. Da haka yi mana martani haka sunna ce, ba bakon abu ba ne ai. Dole yadda aka yi haka goma za a yi mana wannan ba matsala ba ne. Don mun karɓa, amma da buƙatan ai bayani tsakaninmu da wanda zai kashe mu ya kwantar da mu a kabari mu kaɗai, ba wanda za mu ƙarya ko shar. Su nuna suke yan idara suke harka da su. To wannan ba ta ba mu amsan komai ba, dan bayani biyu ne zan yi insha Allah. Wannan na farko, yan idara sai me masu fata Imam Hussein sana su turo littafai, yan idara ne su ma, ba sai ka ga malaman ba da idanka, amma dai ga littafan an turo kai ka yada, kuma duk wata za a turo ma da albashi. In suka ɗauke ka za ka yi? Kaga ba za ka yi ba ko? Me yasa? Saboda baka yarda da aqidar su ba. Dan haka yan idarar su ma baka yarda da su ba. In yan fitiyanu su ma suka baka wannan aikin, za su riƙa turo ma albashi duk wata da sakonnin su, ku ne markazin su na garin ku, ku yada. Za ka yi? Shi ba ba zai yi ba saboda bai yarda da aqidar su ba. Me yasa na almuntada ka yadda ka karɓa? A rashin sani? A'a, an zo an gaya maka ba, kuma kai ma ka san suna da aibi. Dan a ranar ya gaya mana yanayin matsalar wannan Muhammad Qutb can da ya fama da shi a Makka, sai je ya sa wani necktie da wani shirt da sauransu kaza, yana inkari akan irin hanyar shi da sauransu. To amma ne nasun dai wanda yake tare da su na irin tafiyar muntada nan ba mu ja na inkari ba. Sannan kuma wanda suka yi inkari ba a musu sauƙi, ba a musu sauƙi, su ma sai a takan musu. Bayan su suke da dalili, malaman sunna na duniya tare suke da yaran nan da ake cewa yara, to su yaran suna tare da manya, don haka su suke tare da tsohon saƙo da kuma masu shekaru da suka fiku da masu ilimi da suka fiku. Don haka sai sa ba su iya faɗa da yaran ko ta ina, sai dai a musu ƙarya, a musu sharri, a ce za a haɗa su da 'yan sanda, a ce irin wannan kawai. Wanda kuma yi imani da abu ba 'yan sanda ba, ko bakin bindiga ne a goshin shi, ba matsala. Ya san ko yau ko gobe zai mutu kuma rami zai shiga ya kwanta. To dama yana yi ne don mahallicin ramin, don mai ramin, don shi yake yi. Da haka shi bai da tsoro a wannan tarihi ya nuna haka, ba a ba mutum tsoro da wani mutuwa ko wani za a yi mai shari ko za a ɓata mai suna da abin da ya imani da shi. Gara ku fito da adilla, a buga a dalili. Sai ku ce wannan daidai ne, kun ce ba daidai ba ne, mu ko mun ce daidai ne, kaza, sai a tattauna. To da wannan ne riba. Dan haka dai a taƙaice wannan mutum Muhammad Soro wallahi shi ya kawo mana sharri kasan nan a yanzu, a marhalar da'awar salafiyya a yanzu. Domin wanda suka yi jami'a to sai ko wasu jami'o'i ƙasashen waje Laraba, sai a yi maza taraf sai a tafke su. Da wani abokina da yake gaya bai da ya gama jami'a to islamiyya ya dawo, suka yi su jawo shi, ya ce ba zai jawo ba. A zan ma zo in same ka, ya ce eh, in wata magana ce ka zuwa ba, in dai wannan ce kar ka wahalar da kanka, ba zan yi ba. Farautan mutane suke su zo su yi harka, su zo su yi harka, domin da mutane ake rayawa. Wani daga cikin mutanen da muke musu kyakkyawan zato ya ce mini Yana so ya kare su, sai yake cewa ai sun mafi mutanen Muntadan ilimi. Wannan abin gwanin ban tausayi. Ana maganin ilimi, na ruwanmu da sun fi su ilimi ba su fi su ilimi ba. To da ilimin nasu da hankalin nasu, kai sai ya dawo kan saniya yana bin bindi. Ina hankalin? To yanzu duka ilimin nasu ya zube, bai da amfani, tunda bai yi musu aiki a inda ake so yi aikin ba kenan. Waɗannan mutanen ku ya kamata ku ja gaba ku gaya ma mutane illarsu, ku yi tahaziri kai, amma sai kuka ce kuna karɓa kuɗinsu, kuna karɓa kuɗinsu, kuka dawo kuma kuna nuna hanyar nan tasu ta gwagwarmaya abin yi ne. Dan da yawan wanda ya yi limanci ma ƙarƙashinsu ya rabu da su bayan da ya gane, ya bani labari ya ce za su turo muku mujalla, kuma sai su ce wannan juma'an ana so a yi magana misali akan Kudus, kuma duk abin da kake son sani akan Kudus ɗin sun riga sun haɗa maka a mujalla ɗaya, a wannan mujallar da suka turo maka. Ya ce da yawan hudubobinsu waɗannan mutanen Muntadan da yawa ya karanta mujallan kuma ya san a nan suke ciro ta. Don haka maganan kun fi su ilimi ba ku fi su ilimi ba ba shi ne maudu'in ba. Maudu'in shi ne ku ne ma wakilansu a ƙasan nan, kuma in kun yi musu, me yasa ba ku fito kun gaya ma duniya haɗarinsu ba, kuke ta karɓe musu kuɗi? Ko me yasa in wasu sun yi magana haɗarinsu hankalin ku ke tashi? Ya isa ya zamo dalili. Don haka mu abin da kawai muke cewa a taƙaice shine wannan marhalar ta Muntada ko Sururiya da ta zo, ita ma ta nuna manufanta salafiyar take so ta yada ko ta raya wannan sunnan nan na mutanen farko. To a wasu babuka ba mu da ja'in ja da su, amma a wasu babuka mun san daga inda suka samu ko mun san alaƙar. A nan faɗa muke da wannan hanya, saboda mai in ka zo da abu guda tara masu kyau sai ka ɗauki mummuna ɗaya ka haɗa shi suka zamo taran nan duk tara suke haɗuwa, goma nan a matsayin kai kaɗai kenan, ɗayan nan ya rusa ka har sai ran da ka bar shi. Ba a cewa za mu kalli taran nan sun rinjayi ɗayan nan, a'a, sai ka aje wannan ɗayan, domin ba a kan rashin sani kake yi ba. In a kan rashin sani ne ana iya kau da kai akan wannan, amma akan sani kuma an ma gaya maka wannan ba daidai ba ne, kuma ka tsaya kana faɗa kamar yadda suke ce wannan hanyar ta wannan ma Adnan ɗin nan shi ma ya bi su. Wani ɗan ajin wanda ya littafin al-Qutubiyya hiya al-fitna fa'rifuha, hadda shi suka sa a gaba, shi ma wani kaza kaza kaza, kuma suna wannan faɗan ne a lokacin da ake nuna musu wannan hanyar su karɓe ta tafi musu alkhairi su bar wancan hanyar ta su. A lokacin suke wannan faɗa, suke ta faɗin wannan. Ala ayi halin dai wannan marhalar an fara ficewa daga wannan marhalar yanzu, don tarihin nan za mu tsaya insha Allah. A fara ficewa daga wannan marhalar, an shigo marhala ta a kakkaɓe sha'anin Ikwan a cikin sha'anin da'awar salafiyya, domin makirar ƙungiya ce ta 'yan bid'a da ta shigo da wani saƙo take so ta cimma manufa ta siyasanta a cikin musulunci, wanda irin fikirar khawarij ta ɗibo. A kowane zamani za su zo, shine aka ce mana kullama zahara qarnun minhum qati'a, kowane zamani za ka ga sun leko a yanke, su leko a danne. To irin wannan hanyar tasu ta khawarijawa da ta shiga ta Ikwan ita ce take bayyana a yanzu, sai aka ɗauka salafiya ce. To shine ake cewa wannan ba hanyar salafiya ba ce. Ga hadisan Annabi sallama da aikin salaf da tabi'ai da atba'u tabi'in ma duk sun hana wannan abun. Dan haka ba mu tare da wannan tafiyan saboda wannan hadari. Maimakon su karɓa sai suka tashi faɗa wai za su kare wannan hanya. To shi yasa yanzu nake tsammanin abubuwan suka yi zafi, saboda ana ganin cewa wane da wane ba zai yiwu a ce sun yi irin wannan manyan kurakurai ba, kuma gashi sun yi, ga sautin su kunne ya ji, to kuma ga girman shi da haɗarin shi a akida. To lokacin da ake wa'azin nan da Malam Abubakar Gumi yake nuna ba daidai ba ne manyan waliyan nan suke kai, ai su ma irin yanayin da waɗannan suke ciki shi suka samu kansu. Kamar Inyas A ce kamar Inyas wannan shi ne ai wannan zagin waliyai ake yi.
Kuma za ka ji kana suna cewa ana zagin malamai, yanzu Malam Jafar za a ce kaza a kan shi, Malam Albani
To kaga wa tilkal ayyam ni dawula bainna. Mu roki Allah duk canjin zamani kar ya jarrabe mu da wannan irin gidadanci da gidahumanci da kuma takalidanci da matacce na bin wani mutum. Ya kuskure a bayyane yake, to ba za mu ɗauki kuskuren nan ba, daidai shine kaza. To ya za a yi ga kuskuren ya yaɗu, mutane sun zama da shi ibada, to mu ma da kanmu za mu tashi tsaye mu gaya wa mutane kaza ba daidai ba ne. To haka kuma salafawa suke tun a da. Abdullahi dan Umar bai ƙyale abokin shi in ya ga bin Zubair, bai ƙyale shi, daga murya yake ban hana ka wannan ba, ga shugaba nan, kai ma ga shugaba kaza kaza, yana mai faɗa kan al'amura ba sa shi. In wannan ya ga kuskure nan zai gaya ma wannan, ya ga wannan ya kuskure zai gaya mai. Wannan ita ce rayuwar gaskiya. Amma ba a ce a misali wani kuskure dan kuna da tafiya iri ɗaya, a ai namu ne, namu ne, a ga wannan ƙungiya ta zamo a'a. To shi yasa ake cewa wai salafa sun cika faɗa tsakanin, saboda kowaye ya zo da ba daidai ba ba za su ɗaga mai kafa ba. To shi yasa sai wasu suka kasa gane wannan, ba tare kuke ba? Eh, tare muke. A wajen irin tare? A taron taimakon juna akan nasiha.
Malam, wannan yana ƙara nuna babu taƙalidanci, babu ta'assubanci ga wani.
A daule wannan ka'ida ce ta aqida. Abdullahi dan Abbas ne yake cewa ai ana gab da ai muku ruwan wuta da ruwan duwatsu daga sama, yana ce muku manzon Allah ya ce, kuna ce mini Abubakar ya ce, Umar ya ce. Kaga shi ya fusata ne da jin wai ya ce manzon Allah ya ce, su kuma suna ce to amma Abubakar, Umar. To kaga wannan yana nuna musulmin farko ba sa cewa wai sun bi wani kawai shi dai shi ne kawai. Kai kuskure, kai kuskure, ba za mu ɗauka ba, sai a haƙura, sai a ɗauki daidai. Wannan zuciya ce zaɓaɓɓiya wanda Allah ya zaɓa yake ba irin wannan fahimta. Muna roƙon Allah ya ba mu ita.
Amin malam.
To ina jin shine zan tsaya a nan na tarihin nan da ka nema. A wannan marhalar yanzu marhala ce ta a cire fikirar ikwan da kawarijanci da ya riga ya shigo wannan hanyar, aka ɗauka yana da wurin zama. A nuna wa mutane bai da wurin zama, tare da kuma kar amince da dukkanin sauran kafafuwan na tsayuwa akan tauhidi, kiran mutane akan sunna da rusa bid'o'i da fada da shirkoki. Duka wannan ba zai yi wai dan ana fada da wannan abar waɗancan ba, domin waɗancan ma sun fi haɗari.
Na'am.
Sun fi haɗari.
To da wayancan za ka suna amsa sunan salafiya, suna amsa sunan Ahlus sunna wal jama'a, da yana da kyau a nusar.
Yau wasu waɗannan duk suna amsa, ka san wato fa zulmu zawil qurba ashaddu mazazatan alal mar'i min waqil wisam al muhannadi, kamar yadda wani mawaki yake faɗi. Shi dan uwa na kusa ya fi haɗari in ya zalunce ka fiye da wancan na nesa. Shi ne nesa daban dama, abu ne da ba tare kuke kwana ba, tare sunan ku ɗaya ba, ba komai na ku ɗaya ba, wannan za ka fuskance shi ku yi ku gama. Amma shi ku ɗan uwa fa, to na shi ya fi haɗari da tsanani. Zalunci shi in ya maka ma ya fi tsanani sai fiye da ma saran takobi wanda mai kaifi da za a sare ka da ita. To shi yasa suka rasa gane su ce ga waɗancan makiya na nesa ba a kula su ba, sai waɗannan na cikin gida. To ai abin na cikin gidan ya ba haɗe, saboda ai suna tafiya ne da wani irin mugun suna, kuma da sunan cewa salafawa suna kawo wannan harka na ikwananci da bidiyoyinsu da kuma faɗa da mahukunta da tuna ƙwace mulki da sunan salafiya. To kuma wannan ba salafiya ba ne, bai daga cikin sunna kisalus sultan kamar yadda Barbare yake ga mana. Dan haka wannan ana cire shi, su kuma suka ce ba ku isa ku cire ba, dai ku a cire ku. Da ku kuma ku kuke da gaskiya. Dan haka sai su yi amfani da shekaru. Haka nan dai tarihi yake maimaita kai.
Insha Allah malam za mu zo akan wannan gaba din. Ɗazu ka yi magana akan cewa mutum yana da abubuwa guda 10 masu kyau, guda ɗaya za ta iya rusa mishi wannan abubuwan nashi. To a nan malam nake so ka ɗan mana bayani menene yake fitar da mutum daga salafiya ko daga Ahlus sunna, daga sunna.
Tayyib.
Kuma shin an sharɗanta sai an tsayar da mutum hujja ma kafin a ce ya fita daga sunna ko ya zama ɗan biɗa? Na'am.
Tayyib, kowace tambaya mai zaman kanta ce guda biyun nan da kai.
Me ke fitar da mutum daga salafiya gaba ce muhimmiya, saboda kar ku mance wannan Sheikh Salih Al-Uthaymeen yake gaya mana mutane a wannan babukan ire-iren sun kasu gida uku. Wasu suna gani in dai kai musulmi ne, musulmin ne har abada, ba abin da zai fitar da kai sai ran da kace ka fasa. Agalabin mutane haka suka ɗauka kuma. Sai ran da kai kace kai ba na yi, suna na da kaza yanzu na canza suna, da addina kaza yanzu na canza. Haka nan awam yaran da suke ganewa ke. Akwai na biyu wanda su kuma saboda zafafawa da wuce iyaka ko ƙarya suka ga ka haɗa, sai musulunci akwai ƙarya a ciki? A ba ƙarya, ta wannan ba musulmi ba ne. Kowane saƙo za su kalla abin sai kawai su ga kai wanda dai su sun ga girman shi ba zai yi musulmi yayi ba sam. To wannan sun wuce iyaka. Ana samun su ne cikin Khawarij da wanda suka zafa. To mu bin Usaimin ya nuna mu ne a tsakiya, ba mu yadda da duka biyun ba. In kai abun fita ka fita, in kuma kai wani abu wanda ba na fita ba kana nan a ciki. Kaga dole dai maganar karatu shi zai warware wannan. Sai yasa hatta a wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun da sunan suka kama suna ta kafirta hukam, muka ce ai Allah ba a nan ya tsaya ba, ya faɗi zalimun ya faɗi kuma fasiqun. Me yasa kuka zaɓi ɗaya? Ai wancan ma ku faɗe su. Kenan akwai tafsili a komai, sai kaga adalcin ilimi ya fito. To haka wannan ƙaddiyar, shin dan dukkanin su waɗannan suna cewa salafa salafa salafa, Ahlus sunna ahlus sunna ahlus sunna, duka suna faɗi ai. To amma yaya ake gane daga kai salafin ne ahlus sunna ko kai ba hakan bane? Wannan gaba tana da muhimmanci. Abin da yake fitar da mutum daga da'awar salafiyya ko daga sunna shine dukkan abin da abu ɗaya da za ka yi musu ko ka iyadda ka ƙi tafiya a kai ko ka tafi a kan akasin shi na yadda mutanen abin suka tafi a kai, ba a kan jahilci ba. Wannan kawai a taƙaice shine fita daga salafiya, ba a kan jahilci ba. Da sauran 'yan uwan jahilci, ba wai tilasta ka aka yi ba, ba wai kuskure ne ba, bayan gyara ma sai ka gyara wannan, ba wai tawili ne ka yi mummuna haka ba, kamar da Ibn Qayyim cikin adda'uwar dawa ya lissafa waɗannan azhar din. A'a, kai kana sane, a'a kafewa ne kace kai ga wanda ka zaba, bayan ahlus sunna su kuma salafa ga yadda suka tafi aka ci, kai kuma kace ba za ka tafi akan wannan ba. Wannan shi ke fitar da mutum daga salafiya. Nasiruddin Albani ya faɗi wannan da aka yi mai tambaya yaushe mutum zai fita daga salafiya, ya ce ai idan aka ce ga al'amura sun tabbata wanda malamai suka tabbatar da su akai ake, sai kai kuma ka zo ka tafi ba akan hanyarsu ba, shine ba akan hanyarsu kake ba, fita kai. Sheikhul Fauzan lokacin da Abul Khair Vice Chancellor na Jami'a Muhammad bin Saud da Riyadh yana da sha'awar shirya muhadarar kan da'awar salafiya, hafizahullah, sai ya gayyato Sheikhul Fauzan ya gabatar mai da da'awar salafiya. Kuma wannan littafi Abshir, insha Allah muhadarar an haɗa ta, an kwafe ta, an daidaita ta, insha Allah za mu sake ta kwanan nan. Da tambayoyin shine ba mu gama ba, tambayoyin da aka yi mishin su ne ba mu gama tattarawa ba, muna haɗa su wuri guda muna rubuce su don mun ga za ta warware mana matsaloli da yawa da muke ciki yau. To a wannan muhadara sai aka yi mai wannan tambaya, yaushe mutum zai fita daga da'awar salafiya? Sai idza khalafa aslan kwara ɗaya, yuqalu lahu kharaj. Sheikhul Fawzan ya faɗi wannan. Sautin na nan zaka ji sautin, kuma muna nan muna tafrigin shi insha Allah a rubuce. In ka saba asali ɗaya daga cikin asalin da'awar salafiya, za a ce wa mutum ya fita mana. To nan ne maganar ka ta biyu ta shigo, cewa yaushe Ake cewa
Sharaɗin tsayar da hujja.
Tsayar da hujja. Yaushe za a ce ma mutum yanzu ya fita ɗin, yaya adalci na Ahlus sunna ya tsara na yadda za a ce eh an tsayar mai da hujja ko ba tsayar mai da hujja ba? Karatunmu wancan shekaran jiya akan wannan ne ya gudana. Alhamdulillah. Tunda mun dawo karatunmu da waɗannan abubuwan za mu amsa su ɗaya bayan ɗaya saboda hayaniyan da yake ta faruwa, wanda ya natsu da kyau ba buƙatar daga hankali saboda babu bakon abu ɗaya. Dukkaninsu an warware su. Suwa suka warware? Ahlul ilm. Mu namu kawai mu kawo shi mu fassara ma mutanenmu da harshen da suke ganewa, ba mu da wani abu da za mu ƙara. Amma su ko waɗancan mutane suka ce in muka ɗauko maganar ahlul ilmi muka ajiye nan wurin bai dace da ƙasar mu ba, bai dace da wada'in ba. Me yasa bai dace da wada'in ba? Saboda mutane za su yi rafadin shi. Muna yawan musu gyara.
Malam, wannan zai amsa mu wata tambaya ta alaƙar ku da manya-manyan malaman nan.
Tayyib, tayyib. Wannan mutane za su yi rafadin abu ba a cewa bai dace da wada'i ba. Amma mai malamai suke faɗi? A'a, yaƙi za a tashi a kakkashe mutane. A'a, za a zo ne a dake ka nan sai a ce kana iya shiru, an baka dama ka shiru. Amma za a yi hayaniya, mutane za su ce ba su yadda ba. Da annabin da ya taɓa wa'azi mutane suka ce sadaqata, sai sai yi hayaniya. Da wani annabi da bai kula da masalai da mafasid, annabawa farin jini suka yi ko bakin jini? Inda duk koransu ake yi. To, an kore ka kuwa ai farin jini bai sa kor mutum. Kaga akwai buƙatar sake nazari. Dan za a yi fushi, a yi surutu a majalisai, a kyamace ka, a zazzage ka a Facebook, a maka sharri a majmu'at na WhatsApp, bai sa ya zamo wannan wai shine ake cewa ba a kula da masalai ba. An ja zagi, mu malaman mu kun ja ana zagin su, kaga jahilci ya kai daraja ta ɗaya ma za a ce mu wannan. Shin wannan miza ne na awo? Ayya, san zuciya in ya zo ma mutum wato sai ya zama abin tausayi, wallahi abin tausayi. To annabawa ba da ake ta zagin su har yau ba a daina ba. A yi katun da kaza da zakara da sauransu a zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A yi izgili a rubuta shi a jikin takalma, a yi izgili a faɗe shi a wato mun ƙara imani, mu roƙi Allah, wannan sai an roƙi Allah. To mu dawo kan magana. Adalcin ilimi sai ya nuna mana ba za a ce ma mutum an mai hukunci kai tsaye hukunci sai bayan mai an bijiro mai, an tabbatar da cewa hakan abin yake, ba wai kuskure ne ba, dan ɗan adam yana kuskure. A'a, ba kuskure ne kawai na yau da kullun da kowa ke, a'a, an nuna mai ga daidai nan, sai shi kuma ya nuna ba daidai ne zai bin bauna kan daidai, shi nashi daidai din zai bi.
Kamar yadda wasu ke tambaya, wai kun zauna da malaman nan kun tattauna da rayuwarsu misali kafin?
To, na dan ma fara bayanin ɗazu, amma zai zo bayan wannan bayanin sai mu zo kan wannan gaba insha Allah. Ina so mu yi bayani a nan guda biyu. Na farko, in ana maganar raddi, babu inda aka shar'anta maka wasu ya tsayar da mutum hujja. Ku rabe maganar raddi, shi nan ba an ce an fitar da shi ne ba, nan ana maganar ba mu yadda ne da wannan maganar. In ana maganar raddi, kowaye ya maganar da rai ba rai, a littafi da harshe da meye, to wannan babu inda aka ce wai an tsaya sai an tsayar mai da hujja kan ayi mai raddi, saboda magana ce ba daidai ba, tana zuwa mai yadda ita. A gaya ma duniya la, wannan magana kuskure ce, ba mu tare da ita, wannan magana kuskure ce, nan take an faɗi mu ce la. To wannan raddi ne, ko mutum ya mutu, ko ya yi littafi, ko ya yi magana da baki, ko ya ne, wannan raddi a babin shi za ka yi kai tsaye, ba maganan tsayar mai da hujja, ba maganan komai.
Don haka ku rabe wannan. Ko a shi aka fahimci wannan, za a fahimci wasu shubohin da ganga ake kawo su. To ai bari musu gwari-gwari, mu da suke mana raddin sun tsayar mana da hujja?
Kwarai ka.
A ba mu ce sun yi laifi ba.
Su da suke cewa ake yin muwazana, su suna muwazana?
To kaga sun yi raddin yawwa muwazana da suke yawan faɗi, wai sun makale jikinta. Suna ɗauko wani zance na Zahabi suna marɗa shi ba a mahallin shi ba. Dan a aikace Zahabin yana maganar tarihinka Siyar A'lamin Nubala daban, haɗɗan biɗa ma zai kawo, kuma za ka ji wani irin kalma ma ta yabo tana iya zuwa, kamar su Wasil bin Ata, ai ya kawo Wasil bin Ata cikin Siyar A'lamin Nubala. Sai Wasil bin Ata waye bai san shi ba, sai Hussein al-Karabisi waye bai san su ba, amma duk ya kawo su. To in ku ka koma maganar jarh wa ta'dil na Zahabi, zai ambaci mutum ya jarraha, bai yi wani muwazana, bai duba alheran shi sun fi yawa akan sharrin shi ba, sai jarraha shi. Kenan kowane wuri da mahallin shi, da mahallin shi. Kai ne da in ka je gaban alƙali abin da za a yi can daban, kai ne da in ka je gaban likita abin da za a yi can daban. Da haka al'amuran daban-daban ne, kowanne da wurin shi ne. Ba za a ce likitoci ƙoƙarin suke su tsayar da rairai ya yi kyau ka samu lafiya, shi kuma ta alƙali ya ce wannan aji a kashe shi, sai likitoci su bore, sai ana ɓata musu aiki, sai so kowa ya rai lafiya kuma waɗancan suna kashewa. Ko ne da wurin shi kenan ko? Nan kuma ba za a ce za a kashe shi, don haka a miƙa ma likitoci wannan mutum, sai a ce a miƙa mai 'yan sanda ko sojoji su buɗe mai wuta. Da haka kowanne wuri da bayanin shi, in za ka yi adalci za ka aje komai a rayuwa a wurin shi, ba za ka riƙa gwama abubuwa ba. In kana gwama abubuwa kai kanka za ka ruɗe ai. Kuma ko da ka gwama, wani ɗan ƙanƙanin ɗalibi da bai ma fara karatu ba sai yau da safen nan ya maka tambihi, sai ka zauna ka natsu ka gani haka abin yake, sai ka rabe shi. A sai da Allah ya rufe baki yaushe ka fara karatu, son zuciya ya mutu. Da kai da waɗanda suka zo a tarihi suka yi wannan kun zamo ɗaya. A takaita dai bayani, wannan ababin raddi ba a tsayar da hujja ga mutum nan take, za a mayar yawa ta hanyar da ya dace. An gama wannan, to mu je kan hukunci ne akan mutum. Hukunci kan mutum shi wannan sai an tsayar mai da hujja, wato an san ya sani kuma ya tsayu a kai. Za mu yi magana kan tabdi'i ne misali. Hukunci akan mutum cewa ɗan bida'a ne, to shine maganan tsayar da hujjar sai ta zo, ba kan wai za a mai raddi ba fa, ko tahziri ba fa, ba kan wannan ba. Amma mu abin da muke gaya ma duniya ta ji ta yadda ko kar ta yadda shine, mu ba cewa muke yi a bid'antar da Malam Jafar ba, a bid'antar da Malam Albani ba, domin wasu na so sai sun kakabo kalma sun sa mana a harshen, dole mu yadda. In muka ce ku kawo kasa ɗaya, sai kuma abin ya ta birkice birkice, sai a ce za a lazumta mana ne. A yi lazumta ne, ai muna da abin lazumtawa dama. To amma mu abin da muke cewa ba mu ce ɗan bida'a ba ne, ba mu ce kuma ba ɗan bida'a ba ne. Malamai na nan da rai, ku miƙa musu, su za su gaya muku wannan. Tun a gane da ne maganan da ake ta mulmula ta, kamar ana ganin ta ita ce farkon hayaniyar da su suke gani, abin da na faɗa kenan. Da haka ku miƙa ma malamai, har yanzu kuma shekara 2 magana kenan ban canza ba. Malamai za su faɗa, tare da sun faɗa ba ba su faɗa ba, amma ku kuke so dai ku sani ko ku gaya musu, za su gaya muku. Ɗaya kenan. Amma mu abin da muke cewa ta haziri muke yi a kansu, wannan sun so ba su so ba oho, muna ta haziri akan wannan hanyar da haɗa.
Hanyar nan da suka koyar ba salafiya bace. Muna faɗi da Hausa kowa ya gane. Me yasa ba salafiya bace? Ga adillan mu, ba da kane haka kawai ba. Wani ya ce a kiyayya ce da saɓani tsakanin mu da su, wani abu yawa, wannan duka haka ake gaya ma kowa, ma mu ma dole a gaya bana. Amma menene in muna saɓani da su, ai da za mu fito ne da saɓanin, ko ba za mu damu muna roƙa musu gafara ba. Wallahi har a cikin sujada ina roƙa musu gafara. To me suka mun ni a mutum, ni ba na kula wannan ai. Duk zage-zage mara Albani da yake ta mana, na taɓa kula shi? Ba na kula, ya dai in kalli abin umuman a ilmantan ba shi amsa tun yana da rai. Sai yanzu sai ga ana ta ɗiɗɗibo su, ana duk sharata-sharatan da ya mun, ba sai ga yanzu ana ta turowa a WhatsApp ba. Wani ma cewa yayi ƙarya ne, ban ma taɓa ganin shi ba, ban kula su ba, ba amfani, ba na kula wannan. Kala kala da sharata sharata, ni ina ji wallahi kawai dariya nake. Ko ni ba zan yi fushi ba wai dan kana ɓata ni, in kuma kana so ka gwada ka gwada, duk wanda zai ɓata ni ya ɓata ni, ba zai iya sa ni fushi ba da izinin Allah. Wai dan ni zaka, amma da awar ce zaka ɓata, wallahi zan yi fushi, kuma ko kai waye zan faɗi ka, ba ka da abin da zaka iya mun. Ina faɗin wannan, ba ka da abin da zaka iya yi wai shigar da ni kabari, baka mun komai ba ni a gani na, rage mun hanya kai. Ba ƙarshen abu ba kenan ka ce za ka kashe mutum, to ni rage mun hanya kai, domin imani na shine tun ina cikin uwata wata 4 an rubuta mun ajali na, ko ba wanda ya isa ya canza. In lokacin yayi, in duk duniya tana so in rayu, likitocin duniya su taru da sojojin duniya, ba zan ƙara ba. In lokacin fa bai yi ba, bai yi ba. In dukkan sojojin duniya za su taru su kashe ni, ba zan mutu ba sai lokacin yayi. Wanda suka yanke mun hukuncin kisa, sai yanke mun hukuncin kisa. Ba ni ne, shekara na 3 ba ni. Ina dawowa ba a yi wata ɗaya biyu ba, sai ga su can tasu ta haɗa su da waɗansu ɓarayi can sun kashe shi, wanda shi ne kan gaba har bibiyin inda na je suke so su je, sai ga shi na an kashe shi. Allah ya rubuta mai sai ya riga ni mutuwa, bai zartar da manufan shi ba har ya mutu. Amma in lokacin yayi fa yayi, inda a lokacin Allah ya rubuta to sai fa ya zartar, ba abin da zai kawo. Na shigo da wani zance cikin wani zance, duk da bana son haka, tambaya ne da amsa, to tambayar tana da ɗauri sai in kwakwance ta, shi yasa muka yi haka. Wanda mutum ke fita daga salafiya shine wannan dalilin in ya saba ma asali. Wannan a ilmance fa ba da atifa ba, da atifa ya ce to ai kowa ma ya fita kenan, ba haka abin yake ba. Abu na gaba shine yaya ake ba da uzuri, ya ake isar da uzuri, wato an isar maka da saƙo, an isar maka da saƙo, bi ma'ana cewa balagatul hujja. Yanzu ba za a ce a wurin hukunci hujja ba ta zo maka ba, kawai an zartar maka. To a gefen takfiri daban, ba shi za mu magana ba, yanzu mu magana akan tsayar da hujja. Tsayar da hujja mun faɗa abu biyu ne ya kamata ku kula. Sheikhul Fauzan mun karanta bayanin shi da yake sharhi kan maganar Muhammad bin Abdullah, magana ce mai kyau. Sheikh Saleh Ali Sheikh shi ma yayi wannan maganar ai. Kuma da gangan na ɗauko maganar Saleh Ali Sheikh na kawo domin ai wasu suna fakewa da shi saboda wasu abubuwa da suke murna da yaushe da abin da ya su fake da wannan. To me suke cewa taƙaice? Abu biyu ne. Labarin da bayanin ya zo maka da yaran da kake ganewa ta ji, wannan ku bar shi gefe ɗaya. Wannan shine sharadi, shine lazim, shine dole. Labari da bayani ya zo maka ta hanyar da kake ganewa, kusa shi gefe. To labari da bayani ya zo maka amma baka gamsu ba, ko ka raina mai gaya maka, ko kai kana da wani zance tawili da yake bugun nashi, ko kai kana gani hujjar shi bata danna taka ba, Wannan ku ji da babban murya, ba uzuri ba ne, kuma ba a sa shi a lissafi.
Na'am.
Ba a kallon shi ma wannan. Wannan ba ma abin kallo ba ne, ba a waiwayen wannan. Su da suke so su zamar da shi nan ne maganar take, a ta farko ne maganar take. Sako ya zo maka ta hanyar da ka gane me yake cewa baro-baro, ka fahimci wannan? Eh. Fahimta ta wata iri, ta fahimtar Hausar ko Larabcin ko Turancin ko ma wani yare ne aka maka, ka gane me yake cewa, to shi ne kawai mu muke buƙata. Amma kai ka gamsu baka gamsu ba, wannan magana ce daban, ita mahallinta daban, amma dan tsayar maka da hujja a tsayar. Shi wannan lokacin da ake sanya kafirai cikin wuta, ma salakakum fi saqar, qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin da sauransu. Da tam alam ya'tikum nadhir, to ka gani, qad ja'ana nadhirun fakadzabna. Kaga sako ya zo musu suka ce ƙarya, suka ƙaryata, mu ba mu yadda ba. Kamar yadda ɗaya daga cikin su ya ce mini, komawa zaka ce ya faɗa, ban yadda ba, ko Albani ko Bin Baz ko Usaimin ko ma waye, ban yadda ba. Kalmar da ya faɗa kenan, ya gane saƙon kenan har yana ture shi. Don haka mu nan ya dame mu, ba wancan ba. Waɗannan akwal da ake ta maganan an tsayar musu da hujja an kaza, ga wanda ya zamo mishi lazimin zai musu hukuncin da kuke nema, to ku je can ku ta wannan da shi. Amma mu a yanzu ba hukuncin ya dame mu ba, tahazirin ya dame mu, su ji da babban mutum.
Na'am.
Dan haka mu tahaziri muke a hanyar su, domin koma me hukuncin su din ya faru a kai ba zai canza mana komai ba. Tahziri ne, in ma Ahlus sunna ne, salafawa su ne ma a immanta misali, a su kaza ne daidai, ba su zamo yan bid'a ba, ko kuma an tabbatar sun zamo yan bid'a, shin za a ce to a daina tahziri kan abin da suka faɗa? To mu da ma kan shi mu kuma akan shi muke har yanzu. Dan haka dan amunan al'amarin ne sai a ce suna bid'antar da kowa, wani ma ya ce an bid'antar da malam Gumi, an bid'a kowa ma an bid'antar da shi. Wani kabir, uqsimu billah, wannan cewa yi wai gaba ɗaya ma kowa an ce dan bid'a ne, daga shi sai tsanin shi.
suke cewa gulatu
To kaga irin wannan khabisai ka warware ka kalle su, ai ba a kallon su, ai fasda bi ma Umar ai.
Warif.
Sai ka ci gaba da al'amuran ka, in ka tsaya wai kana waiwayan su za ka ɓata ma kanka lokaci da rai da sauransu. Kuma ina so in gaya muku, fushi ba naku ba ne.
Na'am.
Kana yadda fushi ya shigo ma zuci, an yi nasara kanka 50 cikin 100 an ɗauki. Yanzu sai ka je ka ji da 50 in za ka tsira, da wuya kuma ka tsira. Me yasa ba za ka yi fushi ba? In aka yi maganar Allah ko addini aka taɓa, wannan kai fushi. Amma yana maganar ku a tsaya zagin ku, ku shakhsiyya ko cin mutuncin ku, wannan ku ɗauke shi ado ne, dan dole ne a yi ai. Ka ɗauke shi dole ne a yi, lokacin ne ya yi. Za a yi ma wanda ba shi, za a yi ma wanda ba shi misali kawai a yi ci mutuncin shi ba shi, a da shi sai wanda yake akwai. Za a yi ma wanda bai tsole musu ido ba, wanda bai tsole musu ido ba za su ci mutuncin shi, sai wanda ya tsole musu ido. Don haka kai sai ka kalle shi, alhamdulillah da suka yi manasur dan Albani sharri da sauransu, ba murna ya ta yi ba, ya ce ya gode Allah, ya san cewa ya kawo wani matsayi kenan har ma za su yi mai wannan. Baka iya larabci ba, eh, baka iya larabci, ya kau da kai. Suka sake kaza kaza, wasu ma har sunan littafin shi ma sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim, kana da ce wannan rakaka ce kawai. Eh, suka ce wannan qaulun rakik, ba haka ake magana ba, kaza ka ai waɗannan duka za mu yi koyi wurin magabata. Su Sheikh bin Baz duk ba ku san yadda ake ce musu wannan zagin ba, makantar zuciyarsu ta fita idonsu da sauransu, dukka suna jiya, duk sun sani. Su Shekul Fauzan dukka zagin da ake musu da cin mutunci duk yana zuwa musu.
Amma sai dai su yi magana a ilmance umuman kawai, ba su tsaya kula wani ya ce mun kaza, shi ma kaza. Ban zama yara ke.
Lalle.
Ban zama yara za ku yi ta gaddama da mutu, mu a gidanmu kaza, wannan shi ma a gidansu kaza. Kullu hisbin bima ladayhim farihun. To dan Allah kara za da addini aka shi yasa duk wani zagi da za a yi ku ɗauke shi, shi yake nuna kun yi shirin nasara, kun yi shirin nasara. Amma dai daga zagi ɗaya ko sharri ko ɓatanci sai ku yi rauni. Wala tahinu. Himma zai ƙara muku ma, saboda ai ba ku yi dan mutum ba dama. Eh, to wannan gaba ce muhimmiya, ban sani ba za shiga zantuka ko akwai abin da ba amsa ba.
Eh, an amsa da yawa.
Na'am.
Amma dai da saura.
Na'am.
Za mu ci gaba insha Allah. Yawa, a daidai wannan gaba din malam, damun kamar yadda ake ta magana, yara ne, samari ne, ga sunan sun zo suna ta hayaniya da makamantansu. To shi yasa a nan malam wasu ba su san ku ba, ba su san farkon ma da'awar ku ba ta salafiya din. Yana da kyau malam hatta shekarunka ka ambata mana inda dama, da ma adadin iyalanka da 'ya'ya, don
Tambayan ka ta wuce.
Da a fahimci cewa dai mu ɗalibai ne, isarwa kusan muke. Na'am.
Khairan insha Allah. Wato
Kuma sannan malam, ƙarƙashin wannan dai, idan da akwai yan uwa, ina nufin sa'anninka wanda duk ake akan wannan da'awa din da makaman da ma wanda sun tsara ka a shekaru, duka wasu yan uwa har ambatan suna, wasu yan uwa suna so su ji insha Allah. Na'am.
Wato khairan insha Allah, wani lokaci ina jin tsoron wannan babin ba dan komai ba, saboda ba ni so ma wai kaman alƙibla ko da'awa ko wani abu mu shagaltu da ashkhas. Saboda tunda musulunci irin na musulmin farko ne, akwai waɗanda su sanin su ya zamo addini. Annabi sallallahu sanin shi da rayuwar shi da wannan addini ne, sahabai in ka gangaro duka wannan addini ne. Amma mu yanzu muna nan da rai ba mu mutu ba, kuma kowa abin da yake fata ya cika da imani akan hanya ingantacciya, kar ya samu zamiya. Dan mun ga mutane da yawa suna ta samun zamiya, jarabawar rayuwa mene da sauransu duka yakan ɗibi mutane. Shi yasa ma ni gaskiya ban cika sha'awar wannan ba. Kuma Sheikh Muqbil ne na saurari bayanin shi lokacin ina Yaman akan wannan tambayan da aka bai, ya fahimtar da ni wannan kafiyar. Yaƙi ran nan dai sai ya ba da tarihin a taƙaice kawai. To ina jin zan yi shi a taƙaice ne kawai. Ni an haife ni ranar 12 a lissafin boko kenan, ga watan March kenan 1974. Kaga a wannan lissafin zamu ga yanzu shekara 40 da nawa kenan, 46 ko? 46 kenan. Amma a lissafin musulunci ya fi haka, 47 ne da wani abin nan. Yawanci shi aka fi lissafi saboda suna gani wannan kwanan watan shi ne tsayayye, babu rage sauransu, amma mu mun fi son na musulunci din da sauransu. Shi yasa da shi za mu yi aiki. Ko ya'yanka sun shekara 7, a raba musu wurin kwanciya da sauransu, haka duk da na musulunci za ka yi aiki. Da haka wurin lissafi da shi ya fi kamata ma mai lissafi. Idan haka ga yanzu duk da mutum bai son cika ma kanshi shekaru kuma a wasu abubuwa, ko wannan zai sa shi ya ƙara duniya ne ko ya ƙara rayuwa, Allahu alam, amma yawanci kaga suna ragiya. To shekara na dai 47, 47 kenan. Ala ayyi halin, an haife ni a Zaria, Muciya. An san unguwar saboda yawan faɗi da Malam Auwal Albani yake yi, Allah ya kai shi. Bi ma'ana unguwar mu ɗaya da shi. A wannan unguwar aka haife ni. A nan na girma. 1979 aka sani makaranta. A na ji wannan salon zamu daɗe, mu takaita dai kawai. Bayan shekara waɗansu 'yan shekaru, sai na koma Kafancan. Bi ma'ana can muka yi rayuwa da iyayena. Ma'aikaci ne shi, lecturer ne lokacin College of Education. Can dai na koma, can na yi mafi yawan rayuwa ta, shekara dai 9 zance dai a can na yi har na kai SS1.
Da karatuttukan addini wurin waɗannan malamai da suke can, wurin su muke ta karatu, alhamdulillah, su Malam Musa, Malam Bahari, bi ma'ana dai ba za mu bi ta wannan salon ba. Bayan nan sai muka dawo Kaduna 1989 kenan. 1989 muka dawo nan Kaduna. To tun wancan lokacin da na dawo a nan nake har yanzu, alhamdulillah. Dukkanin fita na in je in dawo, amma maganar mu da kai tana nan, haka tunda za mu yi wani zancen daban ma tsawaita a wancan, wannan zan yi shi a taƙaice.
To da yan uwa abokanin da'awa naka.
Yawwa, to da'awa ban kammala ba ko kuma da ya bujiro da wannan sai ya ɗauke mu hankali. To wannan da'awar yadda take, dan cikin tambayanka ta farko da fa'idan wannan kayi bayanin. Sannan mata na uku, ƴaƴana masu rai 11 yanzu.
Allah.
Eh, mata na uku, ƴaƴana 11 masu rai kenan. To sai sha'anin da'awa, sha'anin da'awa, gefen da'awa, irin tafiyar da kowa yake yi ne yau da kullum, haka mu ma muka yi, saboda mu a cikin gidan muke, cikin ƙasar, har zuwa wani lokaci 2003. To a wannan lokacin ne da'awa ko hankali na Allah ya karkato da shi ga wannan abin da muke magana yau yanzu.
Da'watu salafiyya.
Da'awatu salafiyya na 2003, yan ikwan ne suka gayyace ni muhadara kuma jihadi sunnanci, saboda yan ikwan na unguwanmu su da sunansu suke, ba su canza ba, su ba su canza suna ba, da sunansu, kuma suna yawan kusanta na, sai su taho har gidana bayan isha'i a yi ta tattauna abin da suke so in shigo cikin su ne harka. Don haka cikin abin da duka suke dabarun shine in zo mu muhadara a nan masallaci na Misbahu na Juma'a, aka sa wata ran bayan la'asar, kuma aka cika masallacin da dam kamar za a yi sallar Juma'a da girman shi. To kafin wannan lokacin, Allah da ikon shi, maraji da ne amfani da su, maraji ne daga ciki Sheikh bin Baz rahimahullah, kuma ya yi magana sosai musamman kan kadiyar Usama bin Laden, da kuma Nasiruddin Al-Albani, an ƙwace wasu fatoyin shi daga Silsilatul Huda wan Nur dan ma, sannan kuma da waɗansu daga cikin fatawoyi na Sheikhul Fauzan da yayi akan kadiyoyin jihadi. Waɗannan littafan uku su ne lokacin ne amfani da su lokacin wannan muhadarar. Sun cika masallaci da gayyata daga unguwanni da niyan a zo a yi kabbara, kabbarori, a ce kaza kaza za a yi, menene za a ɗau makami, za dan wa'azin Usama mun yi shi a da. Sheikh Muqbil rahimahullah yana yawan faɗa ma ya ce a da sun yi wannan, an tambaye shi ya zauna da Sheikh bin Baz, ya ce a lokacin ina ko suna manyan malamai suna karatu wuce su suke yi, ya ce a lokacin shi dan biɗa ne, farkon abin da ya faɗa kenan, saboda tsarkin niyya ba mutum ka zo ma ba, ya fito daga gidan Zaidiya, irin wannan tunanin ne do a jikin shi. A can Allah ya taimake shi, suma a hadal haram da ya shiga da sauransu, duk ya canza mai tunani. To wannan abin sai ya sa jawabin da na yi su a ganin su ya disappointing nan
su, tunda ba abin da suka
tare da na san abin da za su yi kenan, dan na san tunanin su kullum suna faɗi. To a wannan lokaci gaskiya ni ba shi na karkatu gare shi ba, dalilai da na gani da adilla da sauransu ya muni, su kuma ba su ma yadda da duk malaman nan ba da na faɗa. Don haka sai ne bayani akan yadda jihadi yake a sunnance da marahil ɗin jihadi ma, yadda tun farkon da aka ce alamtar ilal ladzina qila lahum inna kufu aydihim zuwa ƙarshe, babu faɗa a Makka a wannan marhalan da'awa kawai ake yi. Aka zo marhalan cewa wa zina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu, ba ku izini ne yanzu. Aka zo marhalar cewa to kutiba alaikumul qital, umarni ne ma. Marhala marhala, mu a wannan marhala muke, yaya ake gane an shiga wannan marhalan, yaya kuma jihadin ma in za a yi wace ja ya sharuɗan shi, dole ne sai an sami Shugaba ba jihadi ke faruwa ya samar da shugaba ba, su haka fahimtar su take. Bi ma'ana na saba musu ne al'amura saboda me waɗannan usulan da malaman nan Allah ya ƙara musu tabbata masu ransu ya tsare mana su, kamar Shekul Fauzan wanda suka rasu, kuma su Albani, bin Baz, muna roƙon Allah ya rahamshe su, baga musu daraja. Sun mutu ba su daina irshadi ga mutane ba, alhamdulillah. To wannan tunanin, asalin tunanin daga wannan lokacin na fara samu, da muka gabatar da wannan sai hayaniya. Wannan littafai Saudi, wannan littafai 'yan Saudiya ne, wannan kaza kaza, wannan kaza kaza. To wannan tunda kai baka zo min da abin da zan gane in fahimta ba, sai dai inkari, ban kula wannan ba. Sai ya daɗa kafar da ni cewa bari in daɗa gaba in gano me ke faruwa. Lokacin gidana nan kusa nan yake, cikin Ramadana da rana ina kwance, kama mun allura, na ce kan ina son fahimtar hakika ne, sai na tafi wurin masu abin, su malamai kenan. Saboda lokacin fauda ta yawaita, wannan ya ce kaza, wannan ya zo ya da kima da a wasu lafiyan ma ya ce ma menene su Abubakar, Umar, Usman, wani lokaci demokaradiyyar nan ma ta ma fi adalci, kaza kaza, kuma rudani da yawa. Ya ce ma da Bin Baz da Albani su suka kawo rudani, kuma wani yana kujerar mala waƙa magumi kenan yake wannan magana, su suka kawo rudani, yan manhajin nan na ahlul hadith su suka fi kowa saɓani da kaza kaza. Wannan duka ya sa ga abin da ya fi dacewa in tafi wurin masu abu wanda numfashinsu ma da'awar ce, sun fahimce ta tun daga kai har ƙafa. To waɗannan littafai kafin nan da waɗansu littafai da muka samu, don an ɓata mana wasu malaman suna irin su Shekarabe. Akwai wani kirrijin Jami'atul Islamiyya a nan Kaduna ya ɓata mana, yana taiban mana Abdurrahman Abdul Khaliq. Da haka don wasu waɗannan ƙadiyoyin, amma a hagugunce. Allah da ikon shi muka samu waɗansu littafai irin su Halus Suyuf wal Asinna ala Adiyat Sunna haka, da kuma waɗansu littafai kamar su Manhaj al-Sunnati wal Jama'a fi Naqd ar-Rijal wal Kutub wat Tawa'if, da ire-iren waɗannan. To da muka same su, su ma muna karanta, sai muka ga yana ƙarfafan abin da waɗancan malaman suka faɗi. To wannan ya sa gaskiya muka daɗa himma akan cewa gaskiya mu ji inda waɗannan suke yafi. Da ranar tsaka cikin Ramadan ɗin nan kawai sai dai muka gaya ma iyali ga niyyar ta fa. Da shirya kuma na tafi.
Ka tafi zuwa ina?
Lokacin da Sudan zani. Ana cikin nan sai Allah ya haɗa ni da wani wanda yake ya san malamai daidai gwargwado, sun ce yana gani Yaman zai, domin gashi shi makokarin da yake yi da sauransu. Ya faɗi wasu malaman shi da ya karatu wurinsu wanda sun je can sun samu fa'ida, har yanzu yana amfana da su. Muka samu visa muka tafi lokacin Ma'ahad Sharqain a nan Sana'a. To a nan na zauna ne karatu. Bayan da muka je suka yi mana jarabawa, suka sana ajin da ya dace, shikenan suka haɗa ni da wasu malamai wanda alhamdulillah har yau muna ganawa har yau, saboda alhamdulillah sun yi tasiri a rayuwa na ƙwarai, saboda sun fahimtar da ni abubuwa da sun kuma yi haƙuri da ni fa. Domin a lokacin wasu ƙadiyoyi irin su intikhabat mun ja sosai. Mun ja ƙwarai.
Intikhabat malam, batun
Batun yanayin zaɓe da ake yi, ya ce wannan ga matsayin shi wajibi, wanda ma bai je ba ma ya ha'inci al'umma, wanda bai je ya yi ba ma ya zamo kaza, wani ma ya ma kafarta shi ma dai in baka je ka yi ba. Yaya za ka kafarta mutum da abin da Allah bai saukar ya ce kai bawa na yi, kai ƙi, sai ka kafarta? Ba ka yi ba, ba a saukar maka an ce ka yi ba, amma an yi haka haka an lalubo an ce ka kafarta. Da haɗari wannan abu. To.
A wannan lokacin ma muke ta tattauna yadda Sheikh Muqbil ya buɗe wuta ka wannan kadiyar, wanda har Sheikh Albani da Sheikh Bin Baz suka janye wata magana da suka taɓa yi. Zuwa lokacin ne san wannan kadiyar da suke ta abin. Ala'ayi halin da na samu fa'ida da waɗannan, sai daga baya kaman wata 6 sai na dawo kuma na ɗauki iyalina, sai na koma Dammaji. Wannan karan sai muka koma Dammaji, can gidan Sheikh Muqbil kenan. To a can muka haɗu da malamai masu yawa ƙwarai, wanda gari ne camp ma tura ke ce mai kawai, dan ba gari ba ne shi cikakke, kawai wuri ne na karatu kawai. A rana sai ka ga darasi wurin 100 nawa, sai dai kawai wanda baka iya yi kai, wanda baka iya yi ka bai. Safe, rana, dare, kowane lokaci, asuba, karatu ne kawai. Shi kuma Sheikh Muqbil abin da yake cewa in ka zo ka shekara 1 ka shekara 2 kullum zancen shi kenan, bai so ka zauna, tafi ka je kai da ba wai ka zo ka zauna wurin ba, da abin da ka samu na fa'ida tafi ka je kai dawa kawai. Babban abin da ake so a sani usul. Duka dai na zauna da su shekara 1 da wani abu, sai na dawo. Kuma dawowan ma ba a kan niyya ba, bi ma'ana wani abin dole ne nan ya dawo da ni, kuma dawo wanda nufin zan koma ne har yanzu da nake magana da kai, ba wai dawowa ne na zuciyata ta nufin dawo ba. To wannan kusan shine da na dawo yana ci gaba da abin da na sani, wanda shine daga malamai sanannu wanda suka san addini suka kuma san wannan da'awar duniya ta shaida. To kaji yanayin yadda na fahimci da'awata ta salafiya, kuma na ci gaba da kira akan wannan hanyar har zuwa yau. Ina zaune sai in ji irin wannan da'awa da kuke yi akwai wani a gari kaza irin shi yake, amma wannan da'awar ta ku ban yadda da ita ba, amma kaza kaza. Sai in ce waye wannan kuwa? Sai ya ce mun wane ne, kana da nan ban shi ko kaza kaza, haka haka, sai in je in same shi. Haka muke ta sanin mutane, kamar shi mala Abu Jabir da kai magana ta irin wannan ne, shi ma labari aka ba shi a can, akwai wasu a Kaduna kaza kaza, sai ya ƙoƙari ya zo mu gana, sai muka gana, muka je Kano ma muka gana, sai muka fahimci muka shi ba mu taba ganin juna ba, ba ma a wuri ɗaya muka yi karatu ba, amma usulai iri ɗaya. To sai komai na ku ya tafi ɗaya.
Ƙwarai ka. Mala ya irin su Malam Sa'id Mai Kwano ko shi ma irin wannan alaƙa?
Shi ko Malam Sa'id Mai Kwano hafizahullah, farkon haɗuwar mu da shi ina jin labarin shi ban taɓa ganin shi ba, amma sai na ji wani wa'azi da yayi tare da marigayi Malawa Albani, wane ne malaminka? Da na kalla sai na ce to ni dai labarin da nake ji game da shi ya so ya karo da abin da na gani. Sai na sa aka bani namban shi, sai na kira shi. In ce na saurari wannan muhadarar taku, amma in dai abin da kake kai da awace salafiya sananna, to akwai contradiction, akwai kwado, akwai tufka da warwara. Saboda wannan tafiyar da kuma wannan tafiyar tashi shi, da ni na san da Amara Albani, na san ta, ya san ni, na san shi, mun yi rayuwa tare, ni na kawo shi nan Kaduna. In ka samu ƙasar ɗin shi mai suna Biɗa da ya yi a Arewa House, na kama mishi Arewa House tun a wancan shekaru 2005. Akwai bidiyon shi, za a ga hotona in na gabatar da shi zai yi jawabi akan kaza da kaza da kaza da kaza, da miƙa mishi microphone ya zo ya gabatar. Domin wasu mamusu suke yi misali, to irin wani bana kula saboda tafiyar tana da nisa, wannan ƙananan abubuwa ne ni a gani na ba a buƙatar kula su. To ni na san shi, na san irin tunanin shi, na san irin fahimtar shi, na san wannan irin tafiyar yadda shi ya kalla abin ba za su dan a wurin ya yi magana su Salman Auda suwa ya ce kuma akwai su ‘yan ikwan ɗin a Najeriya za a zo in lokaci ya yi a yi magana a kan. Sai na fahimci shi ya san inda tafiyar take.
Shi Malam Sa'idu mai kwano. Amma wanda ya ce dan ya ce yadda da kuke gani na ɗin nan, yadda nake haka mara Albani yake, yadda yake haka nake, wannan kalmar na ta maimaita mai a waya ce ban fahimci wannan ba, kuma ba za ta zamo haka ba. Aka cikin wannan ne shi ya kawo nashi a azar din na abin da ya fahimta, domin a nan mala Albani ya nuna ya fahimci wasu abubuwa wanda da bai fahimce su ba. To Salman Auda yana ɗauka ai salafiyar tasu ma kaza da kaza, irin tafi ma ta gwamnatin Saudiya kamar yadda yake nuna. Malam sai ya ce ba haka ba, wannan sanannen ƙasar daidai wanda ya ji shi. To a shi ɗaliban nan da suke wurin su sun san matafiyar malamin, sun san wannan ya zo ya rusa musu tafiya ne, sai ransu ya ɓaci. Wannan maganar ya gaya mini akan cewa ɗaliban nan shi da kan sharawa ya kira shi ya gaya mai fa wannan fa abin ɗalibai fa ba su ji daɗi ba kaza da dama na ce ba za su ji daɗi ba, saboda ni ma ɗaya daga cikin su ne ai a da na san matafiyar, kuma kafin tafiya mana har gidan shi na je muka yi sallama da shi, shi Malawa Albani har ke gaya mini shi ya samu admission da yawa ma har guda biyu ma daga Jami'atul Islamiyya, ya ce duk ga sunan bai dai nuna ba, ya ce akwai nan nan haka da haka, ya ce duk ya ƙi zuwa, ya ce ba zai je dan mutane wasu suna ganin sai an je waje ake karatu kaza. Ya yi dai mu waɗannan bayanai na dai ji, ban san yadda hakikanin abin yake ba. Ala ya halin dai wannan abu ne sananne na.
أنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مذرئي هو منجني من كيد كل منافق خواني. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر جميعكم أبقاني. أنا في حلوق جميعهم عود الحشا أعياء طبتكم غموض مكاني. أنا حجة الوادي أنا أسد الشرى أنا مرهف ماضي الغرار يماني. بين ابن.